Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakin Ganga wallafar Asminat Ziyan. Haka kuwa aka yi. Lokacin da aka yi sallar magariba, ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa da kuma hijabi baki mai hannu. Da farko dai Zina bata so zama a gaba ba, amma ya ce tunda ba da iya za su je ba, dole ta dawo. Ita dai haka kawai take ji ba ta iya musu da Dr. Mansur, jinsa take yi fiye da yaya Khalil ma. Babu musu ta dawo. Shiru ne ya ratsa, babu abin da ke tashi sai sanyi AC a motar da ya haɗe da kamshin turare ya tada motar. Tafiya kawai suke yi abinsu cikin kwanciyar hankali, babu wanda ya yi magana. Domin kowanne cikinsu idan bai da ra'ayi baya magana, musamman ma Dr. Mansur, shi kansa wani lokacin yana mamakin kansa yadda yake damuwa da lamarin Zina. Hasali ma a zuwanta rayuwarsu shine ya canja wasu ɗabi'un nasa. Haka har suka iso ƙofar gidan. Bayan fakin da Mansur ya yi, ya ji labarin da ya kaɗa zuciyarsa tare da kuma raɗi mai ciwo. Da ƙyar ya ce, "Anya ba abin da ya shuka yake girba ba?" Sannan ya yi saurin cewa, "Astagfirullah," domin dai zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. A hadisai daban-daban Annabi ya yi mana kashedi da aikatawa. Sun koyar da kansa ya yi ƙasa ya yi shiru, ita ko bayan ta jingina a kujerar motar, amma Allah bai yi musu arzikin kuka ba. Ita kam sai ta ga cewa Allah ya raya ta ne don ya nuna mata wa'azinsa, domin yau ga wani bai san shege ba ne sai da aka keta haddin yarsa, sannan aka raba shi da matarsa, domin Allah ya nuna shi ne mai iko ta kowane fanni. Nan ta koma kallon gidan da aka ce nasa ne, tana tunanin wani hali wannan bawa zai shiga, duba da ciki kawai aka yi mata ita ta hanyar yaudara ya hana ta zama lafiya, to shi kuma yaya zai ji? Allah dai ya kyauta. Haka doktor ya juya motar suka dawo gida saboda ba samu cikakken bayani ba game da inda za su same shi. Haka dai lokaci ya yi ta tafiya. Yau unguwar Sabba an tashi da wani abin da ya gigita zuciyar al'umma tare da jiga ta sassan jikinsu. Wuta ce mai kuka ake yi a gidan Abba, gashi ana sa ruwa tana ƙara harshe. Dattijo mai imani abu ɗaya ya ce kawai a bari ta da saƙon Allah, duk da ya san matarsa da Tahir na ciki, amma Allah ya sa sanyi da tawakkali a cikin zuciyarsa. Bayan cin nasara da aka yi na kashe wutar, ɗakin da ma take ciki ko tsinke wuta bai kama ba, haka ma bacci mai nauyi aka aza mata, Allah kenan. Amma fa Tahir gabaki ɗaya Allah ya zage fatarsa, kowa ya kalla sai ya ji wani iri, gashi kuma hankalinsa na tare da shi. Wani irin ƙaiƙayi ne jikinsa ke yi, idan ya sosa sai naman jikin nasa ya kwashe. Da kira ka samu wasu 'yan agaji suka riƙe Tahir, sai faman ihu yake yi, domin fatar da ke bashi kariya a buɗe take. Sosai yake jin zafi idan an taɓa gurin. Aka ɗauke shi aka kai shi asibitin Dr. Mansur. Hakika Dr. Mansur ya firgita, duk iliminsa tambayar zuciyarsa yake yi. Zina, ki gafarce mu a matsayin iyaye masu son zuciya da manta kaddara. Yanzu ne Tahir ya kai kallonsa ga Zina, babu shiri zuciyarsa ta harba, wanda ba komai ba ne face santa ne da ya ciki zuciyarsa. Cikin rawar murya ya ce, "Zina, kin gani ko sakayar ki ce ke bibiya na, ki yi haƙuri ki gafarce ni. Na rantse da mai hukunta azzalimi, tun jiya zuciyata take a zalzala ta na nemo ki domin na nemi yafiyarki. Na yi amfani da kalamai wanda suka zarta bakin ganga gurin cimma burina, ashe duka ƙarya ne, ba su da zaƙi Zina. Babu abin da ke cikin su sai ɗaci da tashin hankali. Ina roƙonku da ku ɗauka ƙaddarar da Allah ya aiko min kenan. Na cuci wanda suka yi min gata domin a gane ni shege ne. Na cutar da ku, ni ma Allah ya nuna min tashi sakayyar. Yau ga baki ga kuma rayuwa, amma ba su da amfani, ba na iya morar su Zina. Abba, don Allah ku yi haƙuri, ina roƙon ku tare da ƙasƙantar da kaina." Duka kuka suke yi, amma fa kowa da salar nasa kukan. Shi ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Zina, ina abin da kika haifa min? Watakila shi ne mai taimako na. Zai jawo Arman." Dr. Mansur ya dalla masa mari ya ce, "Arman nawa ne." Zumbar ya miƙe ya ce, "Doctor?" Zina ta ce, "Ƙwarai kuwa, abin da ya faɗa haka ne." Kafin ta ƙara cewa wani abu, daga bayansu suka jiyo muryar Anwar da Khalil suna haɗa baki gurin cewa, "Ta kalla halin da kake ciki, tab, ko da yake ba abin kunya bane gare ka dan gada kai ba a mamaki."
Tahir ji yayi kamar Allah ya amshi ransa, kunci kan kunci. Abba ne ya ce, "Khalilu, wane ne ya zo da ku nan?" Dagowa yayi tare da nuna Baba Ibrahim, sannan ya ce, "Tur da kai Tahir, bayan zaman ka munafiki har da zina, sharri da kuma cin amana, zalunci da yaudara, ga kuma raba ɗaya biyu, sai kuma ƙarya, don Allah menene ribar ka? Amma ga duniyar nan, ka ci gaba kaji, dama ita zaman marna ce ai, wanda bai zo ba majiransa take yi. Duka ka manta wannan Tahir, duniyar kawai kake so. Bayan haka an yi zamanin kowane annabi, yanzu sai tarihi. Kai zamanin naka annabin ya zo, ka tarar da sakonninsa, sai dai kash, kayi kunnen uwar shegu kana holewarka. Shin kai baka lissafi ne? A lokacin da ka zo ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana shekarar musulunci ba za ta kai 2000 ba. Yanzu muna 1443. Haba Tahir, me yasa baka tunani da ilimi ne? Shin baka tunanin yau ne za a busa ƙaho ko gobe? Shin Tahir, ba za ka taɓa tunawa akwai wata juma'a ba wacce ba ta da Asabar? Mu yi jira gari ya waye amma mu ji shiru? Kai baka tsoron ranar da Allah zai tara mu? Tahir, na tausayawa kaina tare da kai, domin sa Abubakar Sadiq su Allah ya ce ya ba su aljanna tun a duniya, amma kullum kuka suke yi suna tara ranar mutuwarsu. Zina za ta yi magana, Khalil ya ce, "Mm Zina, ki bar shi da hukuncin Allah. Domin tunda mutuwa ta iya ɗauke Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ta ɗauki Tahir, kuma a can Allah zai yi maki hisabi. Tun kafin Allah ya naɗe duniya akwai nau'in azaba daban-daban a cikin kabari, wallahi wani har a tashi kiyama yana jin ɗacin mutuwa, kuma ya bi Allah. To me kuke tsammani ga wanda bai bi shi ba?" Rigar Abba da Khalil Tahir ya riƙe gamgam, ganin za su tafi su bar shi, ya ce, "Don Allah ku yi min alfarma guda biyu. Na farko, ku yi min agaji, ku gafarta min, ku kalle ni da idanun basira, ku sa Zina da ku kanku ku yafe min." Ita dai Zina magana guda ɗaya ta cewa bakin alƙalami ya riga da ta bushe, ta ja hannun dokto suka fita. Abba kuma abin da ya ce shine, "Tsakanina da kai Tahir sai Allah," ya goce ya fita. Khalil ko abin da ya ce wa Tahir shine, "Ka manta yadda Annabi Musa ya dinga yi wa Fir'auna yana nuna masa mu'ujizozi amma ya ki amincewa, sai da Allah ya kama shi sannan ya yi niyyar tuba? Ban san me ya hana maka gane kuskurenka ba a lokacin da Zina ke neman taimakonka, domin kai ba jahili ba ne, ballantana mu karɓi uzurinka. Ka sani kuma ka take sani, da abin ya maka daɗi, kai ne mai bakin ganga, kai garkuwa da iyayenta ko?" Tahir ya gigice sosai ya ce, "Ma ke kuma fa ba za ki yafe min ba?" Tsaki kawai ta yi ta yi tafiyarta. Ya ce, "Anwar kaifa?" Dariya kawai yayi ya ce, "Zan da ya gayyace ka ɗaurin aure na da Zina." Hannu ya ɗora a kai ya ce, "Ku bani ɗana don Allah." Yana famar riƙe kai tare da jijjiga jikinsa, haka suka yi tafiyar su suka bar shawarar nan. Haka shi ma ya fito, sai tsine masa al'umma suke yi, wasu ma har jifansa suke yi da dutse. Kai idan zaka kashe Tahir ba zai nuna maka gabas ba. Ga tashin hankalin ciwo da ya yayyabe shi, ga wata muguwar ƙaunar Zina da ke addabarsa. Ga shi dai ya samu abin da yake so, ga gida mai kyau, ga kuma motar hawa mai tsada, amma ba su da amfani. Wanda ya ce kuɗi ne zaman lafiya ƙarya yake, mutunci da tsoron Allah su ne gaba, domin yau Tahir ya mallaka amma ba zai iya morarsu ba. Dukkaninsu haɗewa suka yi suka wuce gidan Dr. Mansur. Bayan dogon labari da jimami da godiyar da suka yi wa Dr. Mansur, iya ta gabatar musu da abinci na musamman. Haka suka zauna suka ci, duk da babu wanda ya ci da yawa, babu laifi sun dai ci kuma sun ɗan sha. Sannan suka tada jami'i suka fara biyan sallolinsu, suka jera dogayen addu'o'i da ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Daga bisani Anwar ya tafi abinsa. Abba ya so su tafi, amma Fafar Dokto ya ce su zauna a nan, ai gidan na su Zina ne. Dukkaninsu suna jin daɗin yadda Dokto yake kula da su da kuma nuna damuwarsa akan Zina. Haka kuma ya ba wa ma magani akan ciwonta. Sannan bayan dare ya tsala, kowa ya haramar kwanciya. Zina da ma ɗaki ɗaya suke, baka jin komai sai ƙarar fanka. Dukkaninsu sun kasa bacci. Zina lamo ta yi a bayan mahaifiyarta, tana wani kuka a hankali ita da zuciyarta. Hawayenta ne da ya ɗiga a jikin ma ta miƙe ta zauna tare da tallafo kan ‘yar tata. Cikin sanyin murya ta ce, "Zina, har yanzu kukan kike yi ko fushi kike yi da mu ne?" Girgiza kai kawai ta yi alamar a'a. Aruna ta ce, "Zina, menene to? Kin san bana son damuwarki. Hawayenki ciwo ne a cikin zuciyata Zina. Duka lokacin da zan gansu nakan tuna magiyar da kika yi akan na fahimce ki amma na kasa. Lokacin tafiyar ki nayi da na sani tare da jigatar zuciyata, amma ina nayi sake da damata domin Tahir yayi kane kane gurin nuna mana kaddara da kalamansa da suka zarta bakin ganga. Zina, duk da na san cewa ni uwa ce, ina roƙon ki yafe mana, kin ji?"
Idan kika yi hankali da kalaman Tahir, hankali ba zai iya ɗaukar zaƙin su ba ‘yata. Ɗagowa ta yi ta riƙe hannun mata ce, ban taɓa ƙullatar ku a zuciyata ba, hasali ma na san za ku ji haushin yanke hukunci a cikin fushi. Sannan ta yi shiru, mace ta sake cewa, to me yasa ki kuka? Ɗagowa ta yi suka haɗa ido da mata ce, ina yi ne kawai akan wata ni'ima da Ubangijinmu ya yi mana. Wallahi ko a mafarki kin daina kwanciya tare da ni ma, amma yau gani a jikinki a zahiri, wanda zuciyata tuni ta ɗebe tsammanin hakan. Haka idan kwakwalwata ta ɗauko zancen ƙaryatawa nake yi, sai kuma na ga sauyin al'amarin Allah. Duk inda nake tunanin mu'jizar Allah ta wuce nan. Bayan sada ni da ku da yayi, ya kwance wani ƙulli na Tahir wanda bai bari na sake nanata muku yaudara ta da aka yi ba. Ya yi ikonsa ne ta hanyar matsar bakin Tahir cikin dubatar jama'a ma. Shine nake kuka, amma ba komai ba ne. Rungume juna suka yi suka saki wani kukan mara sauti. Sai da suka yi suka gaji sannan suka yi alwala suka ba da nafila suka kwanta. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana cikin jin daɗi da walwala da kuma fahimtar juna. Wata sabuwar ƙauna da gata ake nuna wa Zina, kowa dai Zina. Ga hankali da nutsuwa da kamewa da suka sami gindin zama a zuciyarta. Kowace sa'a asarar kwana muke yi. Lokaci ya tafi mai tsayi, komai ya wuce akan maganar Tahir. Dr. Mansur ya sama wa Khalil aiki a Teaching Hospital ɗin Sokoto. Ya yi karatunsa ne akan liver da kuma dasa ta, wanda an daɗe ana neman wannan damar a Najeriya. Dr. Khalil kuɗi yake samu sosai da sosai. Kai tsaye Khalil ya gina wa sa Abba katafaren gida na alfarma ɓangare biyu, na Baba Ibrahim da kuma Baba Habibu, tare da damƙa wa kowa makullin motar shiga. Hakika sun sanya masa albarka tare da godiya. Zina kuma ta ce karatu za ta yi domin ita da maza ba yanzu ba, amma Mansur Fafur ya ce bai san zancen ba, ta dai yi nazari akan business zai ba ta jari. Shi kuwa Anwar sai fafutukar dasa soyayyarsa yake yi a zuciyar Zina. Babu laifi zuciyarta na duba yadda Anwar ɗin ya faɗi jarrabawar rayuwa, ya gudanar da rayuwarsa a kurkuku. Sannan kuma duk da zamanta bazawara marar yanci ya ce ya ji ya gani, wannan tunanin ne ke ta zariya a cikin kwakwalwarta. A zaune take a kan kujera sanye da riga baka wulƙa jikinta. Da yake ta dawo gidansu, amma tana zuwa gidan Dr. Mansur sosai. Kuma Arman yana gidansa a hannun Hajiya shi da Yusra, sai ga Anwar cikin sakin fuska suka gaisa. Bayan madarar da ta ɗauko masa ya sha, shiru ne ya ratsa, can kuma ya katse shirin da cewa, Mamin Yusra. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido ya ce, me yasa ba kya so na, ko ban cancanta ba ne? Murmushi ta yi ta ce, ba haka ba ne, kawai dai auren ne ban tashi yi ba. Murmushi ya yi tare da cewa, wannan kora da hali kawai kike min Zina, amma ki sani ko zuciyarki ta so ni ko ta ƙi ni, wallahi zan rayu da sanki, kuma ba na son ki dan surar jikinki, ina son ki ne domin Allah. Haka ya miƙe ya tashi ya tafi. Har ya kai bakin ƙofa ta ce Anwar, bai juyo ba ya tsaya cak. Ta dawo bayansa cikin muryar kuka. Shi ma juyawa yayi idansa tab da ƙwalla. Sai kuma suka yi shiru. Sannan ya ce, Zina, me yasa zuciyarki ta ki amincewa da ni? Ba ni da halaye masu kyau ne? Zina, ko akwai abubuwan da nake yi ne wanda ba daidai ba? Kai kawai ta iya girgizawa alamar a'a. Ya ce, to saboda me? Shiru ta yi babu amsa. Ya durƙusa ya ce, don Allah ki so ni Zina, idan har kin bincika halayya ta ba ni da aibu. Hannunsa ta riko da ƙyar ta ce, babu komai Tahir. Ta yi murmushin da ya sa Anwar yin sujjada. Tun daga ranar soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Doktor tun da Zina ta bar gidansa yake jin wani kaɗaici na fusgarsa, gashi sai ramewa yake yi. Yana zaune sai ga Zina, wani lallausan murmushi ya saki ya ce, you are highly welcome Maman Yusra. Dan zare idanuwanta ta yi tare da cewa, Dokto na, me ya ramar min da kai haka? Wani kayataccen murmushi ya saki tare da murza siririn sajensa ya ce, ke mana kanwata, kwana biyu fa. Dan yatsa na fuska ta yi ta ce, ai dokto yanzu ka daina kula ni. Yau fa kwana 3 kenan ban zo ba, amma ko ka neme ni. Ya ce, ai na je, kina tare da Anwar, muka gaisa da suma kawai na fito. Rufe fuskar ta yi ta ce, kuma shine ko ka zo mu gaisa? Ya ce, a'a, rufa min asiri, kar na shiga tsakiyar masoya kuma masu jini a jika. Raurautai da idanu ta ce, ni fa dokto daɗina da kai akwai son girma. Dariya ya yi tare da jan gemunsa ya ce, kai Zina. Iya ce ta katse hirar ta hanyar cewa, haba na san arina mana Zina, yaushe kika zo ne? Rungume iya Zina ta yi tare da cewa, dokto ya rame iya, don Allah menene ya same shi? Ta ce, ato gashi nan, watakila ke zaki iya sani, na tambaye shi ya ce min babu komai. Dawowa ta yi gefensa ta ce, dokto menene sirrin? Murmushi kawai yayi tare da cewa, baki da dama wallahi. Haka dai suka ci gaba da hirarsu. Bayan wata 2 Mansur duka ya rame, Babu wanda ya san me ke damunsa, sai zuciyarsa da ta mace gurin son Zina. Baya son raba mata hankali biyu, shi yasa kawai ya haƙura da zancen, sai dai kashi zuciyarsa ta kasa daurewa. Yau da safe ya yi tattaki ofis ɗin Anwar, amma ya kasa faɗa masa burin zuciyarsa. Gaisawa suka yi, ya juyo cikin zurfin ciki ya wuce ofis ɗinsa. A zaune yake, sai juya biro yake a hannunsa, ya kasa aiwatar da komai saboda a gobe ne magabatan Anwar za su zo neman auren Zina. Haka ya miƙe tsaye yana tuna Zina, zarar hawaye suka zubo a idanuwansa. Jin an turo ƙofar ne ya yi saurin share hawayensa tare da cewa, "Yes, come in." Dr. Khalil ne ya shigo tare da cewa, "Nawa kake, doctor?" Sai kawai ya ga Mansur ɗin so silent haka. Zaunawa suka yi, Khalil ya yi nazarin Mansur sannan ya ce, "Haba doctor, saboda me zaka illata kanka akan abin da kake da ikon samu?" A razane ya ce, "Me kake nufi, Khalil?" "Please cool down, doctor, amma ka sani idanuwanka ke zana yadda kake jin Zina. Gangar jikinka kuma ta nuna alama." Ya ce, "Ba gaskiya ba ne, Khalil, ba na so ka yadda da abin da zan ce, amma tabbas Zina ita ce ke ɗawainiya da kai." Zai tashi, doctor ya riƙe hannunsa tare da cewa, "Khalil, ya zama sirri. Domin Zina ta yi zurfi cikin son Anwar, ba ta jin kira, ba na son ka kuma dagula mata lissafi a karo na biyu." Khalil ya ce, "Ba hujja ba ne, doctor." Mansur ya ce, "Khalil, please a bar maganan nan, don Allah kar ta fita." Ya ce, "Shikenan doctor, amma ina so ka gane har yanzu lokaci bai ƙure maka ba." Ya yi tafiyarsa kawai ya bar shi. Shi ko Mansur sai kaiwa yake da komowa, yana tambayar kansa shin ko ya auri Zina zai iya tarayya irin ta mata da miji da ita? A fili ya ce, "Subhanallah, ba zan iya ba, Zina kanwata ce." Ya dafe daidai inda zuciyarsa ke harbawa cikin kuka ya ce, "Me yasa kika mace gurin son kanwata? Kina ganin kin min halacci kenan? Zuciya, ki sassauta ki canja ra'ayinki. Kar daga ƙarshe ki jawo min ruwan da za su haɗiye ni." Ya tsananta kukansa a nan gurin. Haka yau Mansur ya wuni babu sukuni a tare da shi, haka ya gaji da zama ya dawo gida kamar babu ruwa a jikinsa, ya kasa bacci sai faman birgima yake yi a kan gado. Kuma iya kaf ta ji abin da bakinsa ke faɗa ta hanyar fallasa sirrin zuciyarsa. A ruɗe yake gaba ɗayansa, gani yake yi a gobe ne Zina za ta fara zama a inuwar Anwar. Shaidu ya rage kawai, kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da ya zauce. Iya da ƙyar ta ga Safiya, domin mafarkin da take kenan ɗanta ya furta wa Zina kalmar so. Duk da ta gano lagonsa, jira kawai take yi ya furta. Safiya na yi ta je ta mika ƙorafinta ga Abba. Hakika ta ji tashin hankali. Domin babu ko shakka allura ta tono garma, yau za a yi sadakin Zina ga kuma wata sabuwa. Gabaki ɗaya kansa ya ƙulle, ya ma rasa me zai ce wa Iya, i ko kuma a'a. Domin Anwar dai ya yi nisa cikin son Zina, ya sadaukar da farin cikinsa saboda na Zina, ya jure cin amanar Tahir duka kansu. Shin idan ya raba su Allah zai ƙyale shi kuwa? Idan ya ƙi amincewa da Iya kuma zai kira kansa ɗan halak? Kansa ne ya juya, Iya ta ce, "Sai na je ka," kawai ta yi tafiyar ta abinta. Haka ma ta same shi cike da sanyin jiki, ta taɓa shi ta ce, "Abban Zina." Ɗagowa ya yi, idansa sun kaɗa sun yi jajir, cikin firgici ta yau kan mijinta ta ce, "Na shiga uku, menene ya faru da kai ne a ranar da kowane baba da uwa ke dakon zuwa don ganin sun sauke nauyin 'yarsu?" Kuka ya ji mai zafi tare da cewa, "Allura ce ta tono garma, maman Zina. Domin mahaifiyar Mansur ce ta zo da buƙatar da ta girmi shekaruna. Ba na jin kwanciyar hankali saboda abin da take nema a gurina ba zai yiwu ba, kuma ba zan iya kallonta na ce da ita a'a ba. Saboda alkhairan ɗanta gare mu sun yi girman da sakayyarsu sai dai Allah." Ta ce, "Baban Zina, aurenka take son ta yi ne?" Ya ce, "Ai da wannan ne, maman Zina, da hankali na ba zai tashi ba, domin ɗa namiji nake, ina da ikon na auri mata ɗaiɗai har guda huɗu, amma kaina ya ƙulle." Ta ce, "Ni kuma ka sa ni a duhu domin na kasa cafko bakin zaren." Daga bayansu suka ji an ce Mansur ne ke son auren Zina. Mata ce, "What?" Khalil ya ce, "Ƙwarai kuwa." Daga bayansu suka ji an faɗi hakan. Abba ne ya ce, "Zai yiwu kuwa? Na ga bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Kuma an ce alƙawari hanya ce ta nuna baka da adalci da yarda kima a idanun duniya." Ya ce, "A'a Abba, abu ɗaya nake so ka gane, matar mutum kabarinsa ne." Ya ce, "Haka ne, amma yaya Zina za ta karɓi bakon al'amari? Gaskiya akwai ayar tambaya, mu dai yi addu'ar fatan alkhairi kawai." Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani.